Bismillahirrahmanirrahim. Asmi babi na 39. Ta ba sa tausayi. Ya ce, "Okay, I will promise you this. In har tafiya ne da ina da choice da option da kuma iko akan tafiyan, ba zan taɓa yi without you ba. Duk inda nake ke ma kina nan, kin ji?" Gyaɗa mai kai ta ce, "To." Sai hamma take. "Kina jin bacci?" Gyaɗa mai kai ta ce, "Bacci da nake yi yayi yawa har tsoro nake ji." Murmushi ya ce, "Okay, zan bar ki ki tell me who is that man na ɗazu." Shiru ta yi, sai can ta ce, "Are you Jay?" Ɗan cute smile ya saki ya ce, "I hate seeing any man inda kike, ina da kishi Asmi. Please avoid magana da maza banda ƴan uwana, bana so. And this should be the last time zaki ƙara fita without my consent. Na yafe miki wannan karan, but don't do it again, kin ji?" Gyaɗa mai kai ta yi ta ce, "Ni ma ban san shi ba. Kawai ya ce min gwaggo na nema na ne. I'm sorry about everything I said to you." Na ajiyan zuciya ya sauke ya ce, "Okay, idan kin tashi let me know. Take care of yourself and my baby, kin ji?" Gyaɗa mai kai ta yi ta ce, "Okay." A hankali ya ce, "I love you so much, Husna mai ciki." Kunya ne ya kama ta, ta katse wayan da gudu. Sai wajajen Magrib Asmi ta tashi, shi ma mami ne ta tayar da ita. A hankali ta tashi zaune, mami ta ce, "Je ki ɗauro alwala ki yi sallah." Gyaɗa mami kai ta yi ta miƙe tsaye. Ta wuce bayi, alwala ta ɗauro ta fito ta zo ta yi salloli, sannan ta miƙe. Wayan ta sa hannu ta ɗauka, sai ta ga ya Ahmad ya mata two recent missed calls. Wani daɗi ta ji, tana ƙoƙarin kiransa kiran shi ya shigo. Ɗauka ta tana miƙe a tsaye ta ce, "Hello." Daga muryanta Hamad ya ce, "Yanzu kika tashi?" Gyaɗa mai kai ta ce, "Eh." Ƙofa ya ji ta buɗe ya ce, "Ina zaki?" A hankali ta ce, "Wajen mami, yunwa nake ji." "Okay, how are you?" Murya can ƙasa ta ce, "Fine, how are you?" "Gani nan a cikin ofis ɗina." Murmushi ta yi ta shiga sauka ƙasa ta wuce dining. Mami na wajen ta ce, "Yauwa kin fito, ga abincin nan ki ci." Gyaɗa mami kai ta yi ta ce, "Thank you, mami." A nutse Ahmad ya ce, "Me aka dafa?" A hankali ta ce, "Tuwon shinkafa da miyan wake da yaji da man shanu da nama da yawa sai juice." Murmushi ya ce, "Baby na duk ke kaɗai ko har da little baby?" Shafa cikinta ta yi cike da ɗan yarinta ta ce, "Ai bai fara cin abinci yanzu ba ko?" Murya can ƙasa ya ce, "Ya fara, but abincin jikina." Wani kunya ne ya lulluɓe Asmi, ta kifa kai a tebur tana wani dariya. Ƙasa ƙasa mami ta ɗan leƙo tana kallonta, kawai ta kaɗa kai tana murmushi ta ce, "Oh jama'a, ko me ɗan nan yake gaya mata oho." Sosai suke hira haka ta cinye abincin ta tashi ta kai plate kitchen, still waya take ta ce, "Yaya, zan je na yi sallah." Ya ce, "Okay, I will call you idan na je gida idan baki bacci ba maman baby na." Turo baki ta yi ta ɗan kalli gefe, ganin mami ta shiga store yasa a hankali ta ce, "I love you, baban baby." Ta katse wayan da gudu ta ajiye ta shiga wanke wasu plates na wajen. Mami ta fito ta yi kamar bata ji su ba ta ce, "Wa ya sa ki wanke wanke?" Murmushi ta yi zuciyarta cike da farin ciki ta ce, "Mami, zan iya wallahi, kin gani." Ta wanke tas ta wanke sink ɗin ta ce, "Na tafi sallah, mami." Mami ta ce, "Tom." Ɗakin su ta koma ta je ta yi sallar isha. Ta hau kan system ta ci gaba da rubutu. Bayan ta yi editing na sama wuraren 11 ta fara jin bacci, ta tashi ta wuce gado. Ya Ahmad ya kira ta suka shiga hira ba wasa. Sai wajajen 2 na dare da kansa ya ce ta je ta yi bacci. Ta kwanta ranta fes. Yau 15th of January na sabon shekara. Bauchi. Tunda baba ya komar da mom, she has been calm and good. Duk da ba wai ta dawo masa da papers na gidan ba ne, but tana zaman lafiya da shi, baya wani takura mata da zancen girki. Ran da ta yi, he will eat. Ran da bata yi ba zai ci abincin da Ammi take dafawa domin yaranta. She no dey for mom's wahala. Yau baba a gidanta yake, bayan sallar asubahi ya shigo gidan. Tunda ta dawo sai yau ne ya neme ta a shimfiɗa. Ta ba sa haɗin kai kwas ta hana sa, shiru ta yi tana jin sa. Babu abin da take ji, ba wai kuma baya ƙoƙari ba ne, kawai sabon jini for daban ne. Kaman jaka yana kai mata duka. Lamarin baba kuma har da haushinsa da take ji na abubuwan da ya mata. Yi ma Asmi aure da marinta da sakinta a bainar jama'a yasa duk ya haɗu bata jin komi. Haka yayi ya gama. Rungume ta yayi murya ƙasa cike da soyayya ya ce, "Salameme na, na gode." Ajiyar zuciya mom ta sauke ta ce, "Akwai abin da zan gaya maka, tafiya ta kama ni." Da sauri ya ɗan sake ta ya ce, "Tafiya?" Gyaɗa mai kai ta yunkura ta sa hannu ta ɗauko handbag ɗinta ta ciro wani file da 'yar takarda ta basa. Karɓa yayi yana kallo sai kuma ya kalle ta ya ce, "Me aka ce a nan?" A hankali ta ce, "Za a maida Chief Judge na Bauchi State gabaki ɗaya." Murmushi ya lulluɓe fuskan baba yayi ya ce, "Wow, masha Allah, Chief Judge, kai kai kai, wannan good news haka." Dan murmushi mom ta yi tana danna kirjinta ta ce, "Dole na je Abuja ne wani workshop haka tare da wasu documentation na sati guda wanda zan kawo, daga nan za a rantsar da ni a nan as Chief Judge." Murmushi baba ya ce, "Congratulations, Allah ya sa albarka." Ya ɗan yi shiru yana so ya gaya mata bikin Asmi yau sauran kwana 5. Ko ba komai ita ne mahaifiyar yarinyar. A hankali ya ce, "Ni ma akwai abin da nake so na gaya miki." Mom ta koma da jakanta ta ajiye ta ce, "Okay, menene?" In tasowa baba yayi duk dan kar ta fushi ya ce, "Zo Salima."
A hankali ya ja Mom ya sa ta a jikinsa ya rungume yana shafa bayanta. Mom ta yi lamo, murya can ƙasa Baba ya ce, "Ban so ni da ke mu ƙara faɗa, ina tsananin son ki Salima, ke ma kin san haka. Amma rayuwar nan yarana su ne rayuwata, ina son yarana. Na san deep down ban miki adalci ba da na kama na aurar da Asma'u ba tare da na sanar da ke ba a matsayin ki na mahaifiyarta. Mun tattauna a kai, amma ni haka ne saboda na kawo ƙarshen rashin jituwar ku. Ki yi haƙuri Salima." Shiru Mom ta yi, jikinta na da daɗi amma ta daure. Baba ya ɗan ƙara sassauta muryarsa ya ce, "Za a yi taron bikin Asma'u nan da kwana 5, 20 ga watan nan. Shi ma Hamid zai yi aure, so tare za a haɗa bikinsu. Daman na so ke ma ki yi naki taron a nan, ki gayyaci 'yan uwa da ƙawaye a zo miki a sa albarka. Ko nawa kike so zan baki ki yi bikin nan. Ba za ki iya ɗaga tafiyan nan sai bayan waliman bikin ba, eh Salima?" Yanda Baba ke magana da Mom za ka ɗauka yarinya ce, cike da lallaɓawa. Daurewa Mom ta yi ta danna komi ta ce, "Na san abubuwan da na yi ya sa kama Asmi aure, ba komi ya wuce. Dama abin da ya sa fushina ya ƙaru har da yaron bai da sana'a. Amma yanzu kam komi ya wuce, sai dai gaskiya ba zan iya wani taron biki ba. Na tara su da wace amaryan zan nuna musu yarinyar da bata hannuna ne? Ka san kalan burin da na ci akan bikin Asma'u? Anyway, ba komi, ya riga ya wuce, haka Allah ya ƙaddara. Kawai abin da nake cewa shine saboda bikinta ba zan fasa zuwa aikina ba. Ni da zan karɓi sabon appointment zan yi tafiya na gobe gaskiya." Shiru bai tunda dai ta ce ta haƙura ba ta hayaniya ba is the most important thing to him. A natse ya ce, "Shikenan, zan kai ki airport da kaina gobe. Zan baki miliyan 5, wannan kamar na sauke nauyi ne na abin da na miki a matsayin ki na mahaifiyar Asmi, ga kuɗin bikin ta ke ma." Murmushi Mom ta yi tana haɗiye komai ta ce, "To na gode." Wayansa ya ɗauka ya mata transfer ɗin 5M. Ta murmushi ta ce, "Na gode." Rungume ta ya ce, "Komai ya wuce matana." Haka ya ƙara komawa second round da third round da fourth round, sai wajajen one ya fito daga ɓangaren Mom ɗin. Shi ma zai je Kano, but sai ana gobe biki dole. Dole ya je ɗaurin auren ɗansa Hamid. Ami ma za ta je gobe saboda kai akwatin Hamid, ba za ta bar Ramla ta zauna da yaran da 'yan aiki saboda school. Ramla ta ci kuka kwas ta so ta je, sai da Baba ya sa baki ya ce bayan sun dawo za ta je ta masu kwana 2 sannan ta haƙura. Munir ma school ba zai bar sa ya je ba. Washe gari Mom ta haɗa kaya a LV bag, Baba da kansa ya kai ta airport ya raka ta har ciki ya wuce ya tafi. Yana tafiya ta shiga line na jirgin Kano, not Abuja. Ta kwafa ta ce, "Da ni da ku za a ga wanda zai ci wasan nan. I am going to carry my daughter. Ƙarshen auren nan ya zo. Idan ko ba haka ba, cikin ni ko Hamad dole za ku ga gawan ɗaya." Mami kwata-kwata bata ma Asmi kayan mata ba. Ina ma za ta iya sha, cikinta ya shiga wata na uku yanzu. Yanzu ne take asalin laulayi. Ƙaniyarta take ci sosai, mugun laulayi take, ba ta son ƙamshi, ba ta son any kind of smell. Sau ɗaya aka mata gyaran jiki na fata ba a ƙare lafiya ba. Warin abubuwan ya sa ta dinga amai sai zazzaɓi, sai ta jera kwana 3 cikin ɗinta irritating ɗinta yake yi saboda warin abun. Kowa na gidan tausayinta yake har Abba. Har ya yayyin Hamad dan Asmi na jin jiki. Tuni ta ajiye kunya gefe ɗaya dan idan ta fara wani zazzaɓin ta rasa me ke mata daɗi, ko ina zaka iya zuwa ka ganta a gidan a kwance. Kwaɗayi ko har ƙasa ta so ta fara ci, ya Mustapha ya hana saboda yawo. Yayyin ba su taɓa zuwa hannu banza ba, ba su kawo mata wani abu ba. Kowa na ji da ita kamar kwai, kamar ita ta fara ciki. Kawai duk tausayinta suke ji. Ga ciki ga ba miji, ga ta yarinya, ga babu mahaifiya tsaye a kanta. Yayyi sun ɗauka tana ƙasan waje, so they are taking care of her like an egg wallahi. Matansu ma girke-girke suke yi suna aiko mata da shi, cause cin abinci is hassle. Har zai takan mata su iloka ta aiko mata da shi. Kai Asmi na jin jiki. Duk da mami na cikin hayaniyan biki, but she's taking care of the girl very well. Ba ma ta fita, wani sabon ƙaunar Asmi take ba kaɗan ba. Haka ma Abba zai iya kira sau biyar daga kasuwa yana tambayan jikinta, ko ya ce ya kaza ya siya mata. Mami ta tambaye ta, ta ce eh, a ba yaran shago su kawo gida. Gobe za a kai akwatin Zina, Asmi na gidan a ɗakin Abba. But sai Ammi ta iso, mama ma haka, duk yau za su zo. Hamad na kula da ita sosai shi ma, yanda yake jin santa da cikin nan abin ya ɓaci. Kaman zai zare, shi ma yau ne flight ɗinsa 18 to da daddare zai iso. Tana kwance a falo, babu ɗan kwali a kanta da aka mata kitso ƙanana jiya masu kyau. Fuskar nata yayi kyau. Ta rame ba ta yi wani irin kyau ba na wasa ba. Hannunta riƙe da cube ɗin sugar guda biyu wanda yanzu shine abin da take masifan so, yana hana ta tara miyau a baki. Ga cartoon tana kallo a TV. Ya Mustapha ya shigo gidan tare da Faisal. Yunkurawa ta yi da ƙyar za ta tashi zaune, ya Faisal ya ce, "Yi kwanciyar ki Asmi." Duk da haka tashi ta yi ta zauna, ta ja ɗan kwalin atamfanta ta sa a saman kai. Shi kansa ya Mustapha is not happy da ramanta, but he knows har da ciki da kewan miji she will change. Za ta yi ƙiba cikin ta idan ya soma fitowa. A hankali ta ce, "Ya ina yinin ku?" A tare suka amsa. Ya Mustapha ya ce, "Ya jiki, me ke miki ciwo yanzu?" Girgiza kai ta yi ta ce, "Ba komi yau."
Ya Faisal ya ce, "Ba dole bebin ki na hanya zai dawo ba." A kunyace ta rufe fuskanta da ɗan kwali. Ya Mustapha ya ajiye mata leda kusa da ita. Da sauri ta ajiye two sugars na hannunta. Duk suna kallonta ta shiga buɗe ledan ta ce, "Na gode yaya." Aya mai shuga ne da gyaɗa mai gishiri na leda da kantin Ghana da tsami gaye. Wani murmushi ta yi sosai ta ce, "Na gode yaya." Yaya Faisal ya ce, "La kaga tana so yaya. Daman ka ce masu zuwa antenatal a asibitin ku rashin abin nan suke yi. Wai yaya haka zan ta fama idan Nana ta ciki?" Tashi Asmi ta yi a kunyace za ta tafi. Yaya Musi ya ce, "Yi zaman ki, ba kallo kike ba, wajen mami za mu." Ya Musi ya yi sama, Faisal na bin sa a baya. Waya ta ɗauka ta yi snapping abubuwan ta tura ma ya Ahmad ta Snapchat ta ce, "Ya doctor ya kawo min." A round one ya Hamid ya kawo Ami da ya ɗauko daga airport. Mama ita jirgin yamma ne. Asmi na ƙasa Ami ta shigo, da wani gudu ta tashi ta rungume Ami. Ami ta riƙe ta ce, "Asmi, yaushe kuka shigo garin? Amarya, wow." Mami ta zo wajen suna murmushi. Asmi ta saki Ami da ke kallonta sosai, aka shiga gaisa duk aka tafi. Aka tafi falo. Asmi da kanta ta je kicin ta kawo ruwa. Mami ta ce, "Neman amai kike sai sa kike ta shiga kicin ko?" A kunyace ta murmushi ta zo ta zauna tana cin ayanta. Ami na kallonta don har ta gane ciki ne da ita. Oh Allah kenan, yarinya har ta yi ciki abinta. Around 6 mama ita ma ta iso. Ita ma bata zo da yara ba saboda school. Asmi bata wani rungume ta ba kamar yadda ta ma Ami ba. Ba wai she hates mama ba ne, kawai ta san mama yar fadan mom ce, so she's kind of scared of mama saboda mom. Gwaggo ta ce, "Saura na fara jin zancen gidan nan a wani waje Sa'idawa an duro." Mama ta banza da Gwaggo tana bin gidan da kallo ta ce, "Gida ya canza ga baki ɗaya kamar ƙasan waje. Na irga motoci sun fi a irga sababbi a tsakar gida." Mami ta ce, "An gode Allah." Sulalewa Asmi ta kwashe abubuwanta ta wuce sama. Mijinta by 9 zai sauka a Kano na dare. A ran 7 za ta sauko ta masa girki. Da Magrib ta je ta yi sallah, sannan ta fito ta shiga saukowa ƙasa. A dining ta ga mami na magana da mama. Ta zo wajen ta ɗan tsaya. Mami ta kalle ta ta ce, "Yaya aka yi Asma'u?" Kin magana Asmi ta yi. Mama ta ce, "Ni dai na wuce." Ta koma kicin da sauri. Asmi ta zo kusa da mami, kanta a ƙasa ta shiga wasa da hannunta. Mami ta ce, "Ina jin ki." A hankali Asmi ta ce, "Mami, dama so nake na yi girki." Sai dai mami ta gane so take ta ma mijinta girki. Duk da mami ta ma Hamadi abinci da dama, yanzu haka ma akwai some a wuta, amma sai a nutse ta ce, "Za ki iya?" Gyaɗa mami kai ta yi. Mami ta ce, "To mu je ki yi sai a taya ki rage ayyuka, me za ki dafa mai?" A hankali ta ce, "Taliya." Mami ta ce, "Okay." Shiga kicin ɗin suka yi, mama na soya kifi a pan. Kifin Asmi ta kalla, ga kamshin na dukan hancinta, kawai da cikinta ya hautsi ne. Tun aman brush na safe yau bata yi wani ba. She was very happy har tana cewa ta warke. Sai yanzu hannunta ta ɗaura a baki, sai wani kakarin amai da sauri daga mami har mama suka kalle ta. Mami ta ce, "You see ba?" Ta shiga buɗe mata kofan backyard da sauri ta fita kafin ta kai wajen grass ma ta fara amai ba ƙaƙƙautawa. Duka abincin da Asmi ta ci yau take ta murna ya zauna sai ta amayar. Mama ta kashe gas ta fito tana kallon ikon Allah, ita ma tana mata sannu. Mami na buga mata baya ta ce, "Sannu, yau baki amai ba, ina ta murna, amma kalli yanzu." Fitowa Gwaggo ta yi dan ta window ta ji su cike da faɗa ta ce, "Me ma ya kai ta kicin ɗin iye? Ke wai ba za ki rufa ma kanki asiri ki lallaɓa wannan cikin naki mai mugun laulayi ba?" Faduwa gaban mama ya cikin ta har wani kyarma yake. No wonder ta ga yarinya ta yi fari kal kamar za ta koma zabiya, ta yi kyau, jiki jiki dai babu, ashe ciki ne da ita. Wanke mata fuska mami ta yi. Asmi ta kuskura baki ta miƙe ta ce, "Bari na wanke aman can." Mami ta ce, "Na saki oya zagaya ki koma compound ki shiga ciki ki wuce sama." Gwaggo ta ce, "Bar ta, so take ta fiffige kamin Hamadi ya iso." Amina ta fito ta ce, "Ba shuwaka ne? Idan zuciyarta na tashi ta ci, yana min aiki lokacin." Mami ta ce, "Ban da shuwaka, shine kawai abin da ban shuka a garden ba, na ma manta. Ami, ko zaki dan taya ni kai ta ɗaki, ba ƙarfi jikin nata." Da sauri Ami ta kama Asmi suka zagaya suka shigo suka yi sama har ɗakin su. Ami ta kai ta ta kwantar da ita. Ta zauna gefen gadon ta ce, "Sannu kin ji? Haka ciki yake, Allah ya sauke ki lafiya. The journey is not easy." Hawaye ne ya taru a idanunta ta ce, "Ami, na gaji da wahala, ina so na yi girki amma ko yaya na ji kamshi sai cikina ya rikice." Dariya Ami ta yi ta ce, "Haka nan zaki saba, kuma yanzu kika fara kuwa. Zaki saba ne saboda na farko ne sai sa ke jin wani iri." A hankali Asmi ta ce, "Ami, ina mom?" Dan shiru Ami ta yi tana kallon ta. She just pity wannan yarinyar yadda take son mahaifiyarta. Murmushi ta yi ta ce, "Tana Abuja, za a maida ta chief judge na Bauchi. Ta je ta paperwork." Murmushi Asmi ta yi cike da jin daɗi ta ce, "Finally, mom ta daɗe tana son wannan position ɗin. I'm so happy for her. Allah ya sa albarka." A hankali Ami ta ce, "Amin, bari na je." Ta tashi ta fito. Gama soya kifin mama ta yi, jikinta har kyarma yake. Daidai wayanta na ringing, Ami ce kaɗai a kicin ɗin, ta ce, "Bari ne waya da yaran nan suke kirana."
Ami ta ce, "A gaida su." Ficewa mama ta yi ta ƙofar baya ta yi backyard ɗin. Ta ma bar wajen duka tana rejecting call na Nana. Ta shiga kiran mom, ta zaga can hanyar da zai bullo da kai asalin compound yanda babu wanda zai ganta. Ta shiga kiran mom. It's as if mom has been waiting for her call. Yana ringing ta ɗaga ta ce, "Ke maman Aya, kin san me ke faruwa kuwa? Da zafi zafin sa na kira na baki update." Dan ajiyan zuciya mom ta sauke cike da gadara ta ce, "Ina jinki." Dan juya mama ta yi ta kalle kalle dan ƙara tabbatarwa babu wanda ya biyo ta, ta ce, "Kin kusan Asmi na da ciki?" Wani irin durum news ɗin ya daki kan mom. Wallahi to some extent bata taɓa jin ɗar na yaron nan zai kwanta mata da ɗiya ba, saboda she believe abubuwan da ta gaya ma yarinya nan, ko Asmi na hauka ba za ta yarda ta buɗe wa mahaukacin nan ƙafafu ba. Yanzu Asmi ta tsallake tsinuwanta ta aminta da mahaukacin nan kutumar uba. Asmi ba ta tsoronta kuma. Kasa yarda mom ta yi, ta san Baba forced the girl a auren, she can stay bayan da za ta yi, but buɗe ma yaron kafa after everything she told her is very impossible. No, she don't think ciki Asmi ke da shi. Ta ce, "Anya maman Nana, anya Asmi na da ciki?" Da sauri maman Nana ta ce, "Na rantse miki da girman Allah ciki ne da Asmi, kuma ma irin cikin nan da kamar tana shigowa ta same shi a yanda take laulayi da ƙyar ne idan bata cikin wata na uku. To duka duka bikin nasu ai wata 3 ne da 'yan kwanaki yanzu. That means ana musu auren ba su wani ɓata lokaci ba suka yi tarayya." Jikin mom har wani kirma da zabura yake saboda ɓacin rai, ta ma kasa magana. Ita Asmi za ta watsa ma ƙasa a ido? Ita Asmi za ta yarda ta amince wa mahaukacin nan bayan duk abubuwan da ta gaya mata? Asmi dares to sleep with that imbecile? Mama cikin exaggerating abu ta ce, "Ciki dai da kika sani shi Asmi ke da shi, sai uban laulayi." Ta katsa wayan ta yi da sauri jin sawun tafiya, ta juya a firgice. Mami ta gani, mami ta haɗa rai sosai. Murmushi mama ta yi ta ce, "Mami ke ce? Wallahi ni da suna ne, kin san yara." Ba kunya ko shakka dan enough is enough. Strictly mami ta ce, "Idan gulman yara na kika zo yi Maimuna, ki tattara ina ki ina ki yanzun nan na saki a mai da ke airport, ki nemi jirgin Gombe ki tafi." Da sauri mama ta ce, "La mami, me ya faru? Wannan maganan fa me ya kawo ta?" Cikin tsananin ɓacin rai mami ta ce, "Kul Maimuna, kar ki raina min wayo, ni ba tsaran wasan ki ba ne. Da na yi aure da wuri zan iya haihuwar ki wallahi, da kaɗan kika ɗara ma Mustapha na a shekaru. Na san da wa kika yi waya. I know duka abubuwan da kika yi tun a Bauchi. Na san ke kika sanar da ita zancen auren tun a farko. Daga zuwanki har kin kira ta kina sanar da ita zancen cikin Asma'u. Cikin shege ta da kika kai gulma, ko ko an gaya miki cikin bai da uba ne? Ke uwa ce, kin haifi yara mata. Ba za ki daina wannan hali na haddasa na ba? Da a ce dan alkhairi kika ba da sanarwar nan cikin nan ba zan ji haushi ba, amma kin fi kowa sanin waye Salima. Wani fitinan kika zo shirya min a gida, ko ko so kike kada a yi bikin yara na lafiya iye?" Sunan da kanta ƙasa mama ta yi, kunyan duniya ya gama lulluɓe ta. Mami ta ce, "Allah ya kai mu gobe da safe, ki tattara ki bar min gida, na gaji da halinki. Zumunci ba dole ba ne in har abin ya kai ga haddasa bala'i da fitina. Daga zuwan ki kin fara kai gulman yara na, har kina lissafin sanda yarinya ta ciki. Yar cikin ki fa, shame on you Maimuna, shame on you." Mami ta juya za ta tafi, da sauri mama ta riƙe ta tace, "Dan Allah ki yi haƙuri mami, wallahi na rantse miki da Allah ba dan haddasa bala'i ko wani abin na gaya mata ba." Cikin fushi mami ta ce, "Amma kin san waye Salima? Baki tausayin yar yarinyar da ke fama da laulayi ta rasa inda za ta sa kanta ta ji daɗi? Haba Maimuna, ke mace ce, kin haifa fa, kina da yara mata. Ke ma you are once in Asmi's shoes. Kowa ya sanya cikin farko yake, banda haka shi ɗa na kowa ne. Baki tausayin Asma'u? Idan matar nan ta zo ta mata jina-jina fa, me zaki ce? Kina da alhaki da kamasho a zunubin. You are a mother, you should protect Asmi at all costs, not expose her to mutumi kamar Salima. Ki bar min gida, I am very serious. Na gaji da munafuncin ki Maimuna, na gaji. Bikin na yafe miki, ki tafi, ban buƙatar ki wallahi har abada." Ran mami yayi tsananin ɓaci. It's not like ta tsani mom, but kawai ta san matan ta tsani ‘yarta. Ta ji zancen cikin nan, she can do the unthinkable. Sai ta iya kashe yarinyar nan tunda har ta bata maganin bera, she can kill Asmi har lahira tsaf. Allah kaɗai ya san mata dalilin da yasa ta tsani ‘yarta, and now look at what this witch munafukar is doing. Su ma zo a yi bikin, alhamdulillah an gama komi na Asmi, tare za su koma DC yanzu. Mama na bata haƙuri ta wuce ta shiga kicin. Ami ta bi mami da kallo da ranta yake a ɓace don ta ji su, ita daman ta san tunda har mama ta fita munafunci za ta yi. Sanda mami ta shigo kicin ta tambaya ina mama, ce mata yi tafiya ta yi waya da yara. Ta ga mami ta bi ta a baya, 'cause mami ta san hali. Can sai ga mama ta shigo duk hankalinta a tashe. Ta kalli Ami dan yanzu har ga Allah ta fi damuwa da fushin su mami, 'cause yanzu su ne masu kuɗi. Ga Hamadi bai riga ya ba su komi ba. Su har yanzu yaron nan zai iya ya ba su miliyan goma goma fa ita da Ami, kuma ya ba su kujerar Maka. Da sauri ta ce, "Wallahi Ami ba gulma ba ce, kawai hira ne. Ina shiri da Salima, kowa ya sani, ta ce na bar mata gidanta, so take ta ɓata zumunci."
Ami ta ce, zumunci ko ba zumunci ba hurumin ki ba ne. Ki sanar da Salima zancen cikin Asim. Ki bar diyarta ta sanar da ita, ko mijin diyarta, ko ita mami, ko Abba, ko baba. Ko ni ban da hurumin gaya mata balle ke. Me yasa kike haka ne? Daga zuwanki da yamman nan har kin fara halin? Idan an girma a san dai an girma. Cike da rashin jin daɗi mama ta ce, don Allah ki yi haƙuri, hakan ba zai ƙara faruwa ba.